Babu a jamhuriyar farko aka yi 'yan siyasa irin su Abba. Shi fa Abba ya yadda bawan talakawan jihar Kano ne shi. Ya zo shi ne fa gwamnan da za a yi a jihar Kano ya gama gwamnati bai tara kuɗi ba, sakamakon zuwa yi ya taimaki al'ummar jihar Kano. Shi isa ya ɗauko wannan Khalifan Dukawa dan municipal, na ce mai girma gwamna ka bashi kujera, zai ci gaba da taimakon mutane.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo in yaba wani matashi ɗan gwagwarmaya wanda yake ta fanjin fanjin, yake taimakon tsarin Kwankwasi, yake taimakon matasa, yake taimakon tsarin nan, Khalifa Sharif Dukawa, wanda kullum taimakon tsarin Kwankwasiya yake yi. Wanda ya kira ga babana mai girma gwamnan jihar Kano a zuwa ɗauko wata kujera ta jin kan matasan jihar Kano a ba Honorable Khalifa Sharif Dukawa domin ya ci gaba da taimakon 'yan Kwankwasiya. Yau an samu dama an ci gwamnati a cikin jihar Kano, amma wannan matashi ya ci gaba ɗabbaka abin alkhairi a cikin wannan jihar tamu mai albarka.
Amma gwamnatin da ku da kuka sha duka, kuka sha ruwa, kuka sha rana a kanta, ba ta taimaka muku ba har yanzu. Ina ka samu bakin zuwa ka ce a taimaka wani?
To abin da ke faruwa, mu 'yan gwagwarmaya ne. Kuma daga wancan lokacin da muke yaƙin neman zaɓe zuwa yanzu, idan na zo fagen nan fa za ga shadda ta annoke, amma yanzu gizna ta a miƙe take. Wanda ke baka tabbacin cewa mun samu ta duk da barbauta da mukami ba a cikin gwamnati, amma ne kira ga gwamnatinmu ta ɗauko wannan matashi Khalifa Sharif Dukawa domin a yanzu haka taimakon wannan tsarin Kwankwasiya yake yi, zuwa asibiti da taimakon marasa ƙarfi da taimakon marayu. Wannan aiki na irin na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma ku da kuka ce kuna gwagwarmaya ne domin a taimaka wa mutane, a tallafi talakawa, ina kai ina zuwa cewar kuma a ba wani mukami bayan ka ce shi ma abin da yake so yake nan?
To ayin duk talakan da yake jihar Kano munna yake da abin alkhairin da mai girma zaɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi ya tsaya ka san mu wakilan gwamna ne, shi na buɗe basira ta na je ina yawa karamar hukumar Kano Municipal, kawai ake ganin irin ƙoƙarin da Honorable Halifa Sharif Dukawa yake. Yanzu ina haskawa mai girma gwamna wannan ɗan tahaliki irin abubuwan alkhairi da yake yi, a ɗauko wata kujera ta jin kai a bashi ya ci gaba da taimakon al'ummar jihar Kano da karamar hukumar Birni.
Wato ziyarce-ziyarcen da ake cewa gwamnatin Kano na yi asibitoci da makarantu, ba gwamna ne ke yi ba kenan, shi ne ke yi?
To ai shi Abba gwamna ne mai ɗimbin matasa masu taimakonsa, wanda mai girma gwamna ya je ko bai je ba ana zuwa a yi masa aiki. Mai girma gwamna a ko'ina iya da wakilci.
To amma me yasa kuma kake cewa sai an ba wani mukami zai aiki bayan da ko ka rantsi za ku walta al'umma gwagwarmaya ma kun ce yanzu aka soma?
To ai shi mai girma Abba Kabir Yusuf radiyallahu anhu, irin abin da yake a jihar Kano na aikace aikacensa a jamhuriyar farko babu, a jamhuriyar farko aka yi 'yan siyasa irin su Abba. Shi fa Abba ya yadda bawan talakawan jihar Kano ne shi. Ya zo shi ne fa gwamnan da za a yi a jihar Kano ya gama gwamnati bai tara kuɗi ba, sakamakon zuwa yi ya taimaki al'ummar jihar Kano. Shi isa ya ɗauko wannan Khalifan Dukawa dan municipal, na ce mai girma gwamna ka bashi kujera, zai ci gaba da taimakon mutane.
Amma shi kaɗai ne ɗan municipal da ke taimakawa gwamnatin Abba. Abba ga 'yan gwagwarmaya nan da aka gani sun fi shi ma ba da gudunmawa, musamman lokacin da aka ci wannan zaɓe ba.
Tun kafin a ci zaɓe yake ba da gudunmawa. Idan da ɗan gwagwarmaya zan ce mai girma gwamna ni dimurmur a bani kujera, amma bai nema kaina ba. Da na je ina ta buga buga ina duba wani suka sha wahala, na ce zan ɗauki wannan bawan Allah in zo in shuna mai girma gwamna shi, in ce Khalifa Duka wannan ya ba da gudunmuwa, duk irin gudunmuwar siyasa ake so Khalifa Duka ya ɗauko ya ba da ita.
Amma kai fa har bulala aka ce ka sha saboda mai girma gwamna a ƙofar gidan gwamnati, ka yi kuka da idanunka saboda ba a taimaka maka ba. Kuma yanzu a ce duk wannan yanzu ta wuce kenan, wani kake neman a taimaka wa gwamnatin?
Ai a wancan lokacin muna hannun 'yan tsintsiya suna dukan mu, amma yanzu an riga an samu canji, mun samu kwanciyar hankali a cikin jihar Kano. Idan ka duba skin ɗina ma ya canja, mun samu gwamnati yanzu ba irin wancan lokacin ba ne ba.
Ka Murmure kenan kai an biya ka?
A na murmure wallahi, kawai yanzu ina jira ni ma a gefe mai girma gwamna ya cilla ni a wani guri.
Kamar ina kenan, SA ba wa shukoki ruwan koko dai me kake so?
A ai wannan kujera ce wata nema idan mai girma gwamna amma ya duba ya ga idan akwai kujera tafi wannan, idan mai girma gwamna ya ɗauka ya bani sarkata, ni duk abin da mai girma gwamna yi daidai ne same na wa ɗana.
Yanzu kana gani abubuwan da suke tafiya a fannin kasuwanci da ci gaban matasa a jihar Kano komai yayi daidai kenan?
Wannan ai ba alhakin gwamnatin jihar Kano ba ne, ba alhakin gwamnatin jihar Kano ba.
Ci gaban matasan da kasuwa?
Bola Ahmed Tinubu shi muke kira da akan shinkafa rice, a duba irin halin da ake ciki, control ɗin farashi, shugaban ƙasa shi ya da control ɗin farashi a samu sauƙi. Don yanzu abin da yake damun talakan Najeriya, talaka iya wuya, Musamman ɗan arewa, yunwa ce take damun ɗan arewa. A duba irin halin da take ciki. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju.
Amma me yasa ba za ka kira ga manoman a koma a noma irin su dankali da makani ba, duba da shinkafar ta yi wahala sosai?
Yanzu daga Dala, Gwale, Municipal ba mu da gona. Idan za a yi noma sai an tafi irin su Kiru, Bebeji, a nan ake da ƙasar noma. Ba mu da ƙasar noma.
Ma ba shi kuke kira dama da ci gaban ba, ko ina mutane su kwakwashe su gini?
A wannan ai ba ci gaba ne gine ƙasa.
Amma ina batun dala kuma da ake cewa ita ce ta sa shinkafa take tashi?
Wannan halin fa da aka shiga, musibar da ake ciki, shi yasa kullum muke kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju ya duba fa al'umma arewa sun lashe takobi. Idan wannan dala bata dawo ƙasa ba, mai girma shugaban ƙasa tenuwa ɗaya zai. Dan yau tunanin da ake ma dalar nan za ta iya koma naira 2,500.
Ko da kun koma jam'iyyar an haɗe kenan, tenuwa ɗayan za ku bari yayi?
Ba ai idan mun kai mun koma jam'iyyar APC, sai dai shugaban ƙasar ne ya karɓe da kansa. Amma mu a jihar Kano akwai wani mutum mai capacity da yake zai kira Abba ya ce shiga jam'iyya? Ai babu wani mai capacity.
Ga baban Kana, baban kowa, baban jam'iyya.
Wai?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ai mai gidanmu ɗaya da shi, mate ɗina ne a wajen Imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso, duk mai gidanmu ɗaya.
Amma baka gani yanzu na gaba ya gaba shine shugaban jam'iyyar da take mulki a Najeriya?
Alhaji Yahaya Bello ake a Najeriya. Duk inda kudu da arewa, duk inda ka je matashi, ko mun ga shugaban ƙasan, mun ga masa in dai ba Yahaya Bello ɗauki kujerar ne ya ba 2027 sai dai ya jira.
Menene saƙon ka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, Ubangiji Allah ya taimaki jihar mu ta Kano, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Ubangiji Allah ya hukunta muna rabo a wannan gwamnatin da rayuwa Annabi da na Aisha.